Tashar ku, zaɓin ku.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai suna Labaran Ƙirƙira, wadda channel ɗin One Arewa TV ke kawo muku. Idan mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Ni da Ɗalibata. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne daidai inda mai littafi take cewa: Me yasa baya son ganin ta cikin damuwa, kuma baya son ya ga ana cutar da ita? Duk yadda ya so ya daina kula ta, da ya ganta sai ya ji basa so su rabu. Wata zuciyar ta ce masa shaƙuwa ce, don haka ya ɗauki textbook ya nufi SS2A. Wane ne Sir Aliyu? Aliyu Suleiman Rabo shine sunan cikakken sunansa. Ɗa ne ga Alhaji Suleiman Rabo, sanata ne na Kaduna. Su huɗu ne a gun iyayensu, shine babba, sai kuma ƙannensa Kabir da Sadiq, sai kuma autarsu wato Sa'adatu. Yayi digiri ɗinsa na farko da na biyu a Ingila, inda ya karanci fannin kafinta. Yana da kamfani da ke ƙera furnitures na gida da kuma na waje, da kuma abunda ya shafi falo da kuma kayan decoration na gida. Suna zaune a unguwar gwamnati da ke Kaduna. Hajiya Aisha ita ce mahaifiyar su, mace ce mai son jama'a, babu ruwanta da cewa sai mai wadata zata yi hulɗa da shi. Akwai ta da son taimakon talakawa, haka ma mijinta. Asalin su ƴan Yola ne, aiki ne ya maida su Kaduna, har suka daɗe Alhaji Suleiman ya zamo senator. Dalilin da yasa Sir Aliyu ya zo makarantar su Hafsat koyarwa shine Governor yana samun ƙorafe-ƙorafe akan ƴan boarding school, akan ana zaluntar su, abubuwan da gwamnati ke ba su ba'a ba su, sannan kuma babu tsaro a school ɗin, sannan malamai suna yawan ɓata yara, kuma babu abincin kirki. Hakan yasa governor ya tura amintattun yaransa a matsayin teachers don su ɗauko masa rahoto, abunda ya dace a gyara sannan a gyara shi. Kowane school da ke Kaduna an tura malamai bibbiyu, kuma babu wanda ya san wani a malaman. To shine senator ya zo da maganan cikin familin sa, nan Sir Aliyu ya ce zai iya. Ba tare da ɓata lokaci ba senator ya gabatar da shi gun governor, kuma governor yayi murna don da aka samu na gida. Nan Sir Aliyu ya sa hannu a school ɗin da zai yi teaching, kuma shekara 2 aka basa. Nan aka kai sa school ɗin da ke cikin ƙauyen Kaduna, aka bashi gida a staff quarters da kuma haɗaɗɗen office, sannan kuma shi zai zaɓi subject ɗin da zai dinga koyarwa. Lokacin da ya shiga school ɗin, ya lura da ƴan SS3 ba su da kunya, sannan kuma ba su da tarbiyya, ga wani kallon sa da suke yi, a take ya ji ya tsane su. Da shi zai dinga ɗaukar su, amma kuma sai ya fasa, ya fara koyar da ƴan SS2, duk da suma ɗin sai da ya musu jan ido. Duk weekend yake zuwa gida, ranar Monday da safe ya dawo. Hajiya Aisha wato mahaifiyarsa bata so yayi nesa da su ba, ta so ta hana teaching ɗin, amma dad ɗinsa ya ce a barsa yayi tunda shi ya ce yana so. Sir Aliyu mutumin kirki ne sosai cikinsa da waje, kuma miskili ne na ƙarshe. Baya son shishshigi kuma baya shiga abunda bai shafe sa ba, sannan kwata-kwata mata basa gabansa. Har yanzu babu macen da ya taɓa cewa yana so. Iyayensa sun so yayi aure, amma ya ƙi yi, da an masa magana sai ya ce bai samu wadda ta masa ba. Har aka fara tunanin ko bai da lafiya, har dai aka gane ƙalau yake. Daddyn sa so yake ya samu wadda ya ga tana da tarbiyya sannan ya haɗa su aure, tunda shi ya ƙi kawo nashi kafin ya zama tuzuru. Sir Aliyu yana son familin sa sosai, ya shaƙu da iyayensa, musamman ma mahaifiyarsa, saboda tana ƙaunar sa kuma tana ji da shi a cikin ƙannen sa. A cikin ƙannensa kuwa ya fi shaƙuwa da Sa'ada, wato ƴar autar su.
Bata jin kunyar ta hau cinyarsa tana masa shagwaɓa yana biye mata, ya siyo mata wannan, ya siyo mata wancan. Duk da shekarunta ba su fi 15 ba, amma sun shaƙu sosai. Amma dai duk da haka tana mugun tsoron sa, don Sir Aliyu ba wasa. In ƴan miskilancin sa suka motsa, to ko Sa'adan ma baya kulawa. Wannan shine taƙaitaccen labarin Sir Aliyu. Wacece Hafsat? Hafsat yarinya ce ƴar kimanin shekara 15. Fara ce ajin farko, ita ba gajeriya ba, ba kuma doguwa ba. Tana da hanci da ɗan ƙaramin baki, sai girarta mai gashi har ta kusa haɗewa da juna. Tana da ɗira-ɗiran idanuwa wadda idan ta lumshe su tana ƙara yi mata kyau. Gata da sanyin hali ga kuma kirki. Malam Aminu shine mahaifinta, suna zaune a unguwar Kawo da ke Kaduna. Malam Aminu talaka ne liƙis, yana zaune da mata ɗaya da kuma yara biyu, wato Inna Laure. Malam Aminu sun haɗu da mahaifiyar Hafsat a garin Gombe suka fara soyayya, inda kawunta ya bayar da ita ga Malam Aminu kasancewar ita marainiya ce. Bayan an ɗaura auren Malam Aminu da Maryam wadda aka fi sani da Mairo, ya taho da ita Kaduna, suka cigaba da zama cikin so da ƙauna. Bayan shekara 2 Mairo ta haifi ƴarta wato Hafsat. Bayan Hafsat bata sake haihuwa ba har tayi shekara 6, nan fa Malam Aminu ya nuna yana son haihuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba ya ce aure zai ƙara. Mairo bata yi masa gardama ba, nan ya nemi Inna Laure da ke zawarci kuma ƴar uwarsa ce, ya aure ta. Bayan auren Inna Laure ta lura da cewa Malam Aminu yana son matarsa da kuma ƴarsa sosai kuma baya wulaƙanta su. Dama ita ta zo gidan da niyyar fitar da Mairo ko ta halin ƙaƙa, don haka tayi makirci. Tayi makircin ta amma abun babu armashi, sai kuma ta canza shawara ganin tana da juna biyu. A kwana a tashi ba wuya a wurin Ubangiji, yau Inna Laure ta tashi da naƙuda, don haka ta kira Mairo ta taimaka mata, sannan kuma ta ajiye wuƙarta a ɓoye. Bayan ta kira Mairo, cikin ikon Allah ta haifi ɗanta namiji kuma Malam Aminu baya nan. Nan aka aika Hafsat ta kira sa, ai ko suka taho tare. Laure na jin sallamar sa tayi ihu ta fiddo da wuƙa ta yanki gefen hannunta. Lokacin Mairo ta gama shirya yaron yana hannunta. Da sauri ta riƙe Laure, daidai nan kuwa Malam Aminu ya shigo. Nan Laure ta ture Mairo ta fara kuka, gara da Allah ya kawo ka, so take ta kashe mu ni da yaron ka, gashi har ta fara yanka na. Salati yayi, ita kuwa Mairo mamaki ya hana ta yin magana. A take yayi wa Mairo saki biyu, sannan ya kore ta ya ce ta bar masa gidansa, sannan kar ta yadda tace zata ɗauki ƴarta. Hafsat na ji na gani aka raba ta da uwarta a lokacin tana shekara 8. Nan riƙonta ya dawo gun Laure, inda duk aikin gidan ya dawo kanta. Ga tana saka mata talle. Da farko malam ya hana, amma da aka haɗa da boka sai ya bari, har da shi ma ake hantarar ta. Akwai wani maƙwabcin su mai suna Alhaji Nasir, mai hali ne sosai, yana da ƴa Fatima. Tare suka tashi da Hafsat, sun shaƙu da juna. Duk ƴan gidan su Fatima suna tausayin halin da Hafsat take ciki. Haka ta cigaba da azabtuwa da shan wahala gun Laure, sannan ita take rainon ɗan da Laure ta haifa. A haka dai ta gama primary school. A lokacin Fatima kuma ita ma ta gama, amma ita boarding zata. Ta soma Hafsat ta so ta je boarding ɗin, amma Inna Laure ta hana. Mahaifin Fatima shi ya nema mata day school ta cigaba da zuwa, inda yau taje gobe ma baza ta je ba saboda uƙubar Inna Laure. Shi kuwa Malam Aminu ya zamo mijinta ce. Ana haka Inna Laure ta sake haihuwa, ta samu mace wato Hanifa. A lokacin Hafsat tayi JSCE ita da Fatima. Nan dai Fatima ta ƙara haɗa abbanta da Allah akan ya je ya samu Malam Aminu a sa Hafsat a boarding school. Nan Abbanta ya yadda, kasancewar ana ji da Fatima ita da yayanta Ahmad, don su kaɗai ne a gun iyayensu. Bayan abban Fatima yayi wa Malam Aminu bayani har ya ƙi dan yana son Laure, dan ya san Laure baza ta yadda ba. Sai abban Fatima yayi musu wayo, ya ce daga school ɗin su Hafsat ce gwamnati ta zaɓe ta, in kuma yayi musu za a ɗaure shi, ba ruwansa. A take ya yarda, nan ya je yayi wa Laure bayani. Har ta fara bala'i tana jin an ce gwamnati sai tayi tsit. Nan abban Fatima yayi musu komai tare da Hafsat, aka kai su SS1 class ɗaya sannan house ɗaya. Ko tsinke Malam Aminu bai taɓa siya mata ba. Abban Fatima tunda ya mata siyayyar farko bai sake yi mata ba, ya ɗauka Malam Aminu yana mata. Ita kuwa Hafsat ta hana Fatima ta faɗa hakan a gida. Duk abin da ake kawo wa Fatima da shi suke amfani. Suna haka har suka kai ga SS2. Sannan Sir Aliyu ya zo school ɗin. Duk sanda suka zo hutu sai Hafsat ta ci uƙuba a gurin matar ubanta kafin ta koma. Sannan akwai wani tantirin ɗan iska wai shi Dini Gidoga. Ɗan yayar Inna Laure ne, tunda ya ga Hafsat ta girma ya nuna yana son ta, ita kuma bata son sa saboda ba mutumin arziki ba ne. Ita kuwa Inna Laure cewa take ta bashi, don dama burinta ta ga Hafsat tana shan wahala da tozarta a rayuwarta. Wannan shine taƙaitaccen labarin Hafsat. Ci gaban labari. Bayan kwana 2 Hafsat zaune a kwanar su tana tunani, yau kwana 2 kenan rabonta da Sir Aliyu, anya yana nan lafiya kuwa? Gaba ɗaya sai ta ji school ɗin babu daɗi. Tun ranar da ta bar ofis ɗinsa da gudu tana yi masa gwalo, rabonta da shi kenan. Dama ranar ba su da class ɗin shi, jiya kuwa suna da shi amma bai zo ba. Tashi tayi ta sa hijab ɗinta ta fito area classes a lokacin 2:30 PM. Daidai staff room ta tsaya ganin Malam Rabe zai rufe. Nan ta je ta gaida shi, amsawa yayi zai juya ya tafi, da sauri tace, "Malam, wai ina Sani? Kullum ban gan shi ba kusan kwana 2 kenan." Duk da tana tsoron kada yi mata wata fahimta, amma tana son ta ji yaya lafiyarsa. Kallon ta yayi ya ce, "Wai baki sani ba? Ai bashi da lafiya, yana gidansa da ke staff quarters. Yanzu ya kamata a ce mun je tunda ke muharramansa ce, kin ga gurin ma zan je zan kai doctor ya duba sa. Mu je ma ki kula da shi a matsayin ki na ƴar uwarsa." Dan shi Malam Rabe a tunaninsa Hafsat ƙanwar Sir Aliyu ce. Kallonsa tayi tace, "Malam, ai an hana zuwa staff quarters ɗin." Kallonsa tayi tace, "Malam, ai an hana zuwa staff quarters ɗin." Girgiza kansa yayi ya ce, "Ai ni ke dukan duk wanda ya je ko? To na baki izinin ki je ki kula da yayarki, ai ke ya kamata ki je a matsayin ki na muharramansa." Ita dai tayi shiru tana tunanin wai ita ce muharramansa, amma ta ƙagara ta je ta ga yaya jikin nasa yake. Malam Rabe ya ce, "Mu je ko?" Da sauri ta dawo tunaninta ta bi bayansa. Nan doctor ya bi su suka ɗunguma zuwa staff quarters ɗin. Tun daga ƙofar shigowa suke jin ƙaƙarin amai, ai da sauri suka shige. Duƙe yake gaban tap ɗin gidan suka same sa yana amai kamar zai amayar da cikinsa, kuma aman ma yellow ne. Da sauri Hafsat ta isa gurinsa cikin tausayawa tace, "Sir, sannu." Ɗagowa yayi ya kalle ta ya mayar da kansa. Buta ta ɗauka ta tara ruwa a jikin tap ta cika. A hankali ta tsuguna kusa da shi tana zuba masa ruwan yana wanke fuskarsa tare da kuma kurkure bakinsa. Malam Rabe da doctor suka shiga falo suna jiransa. Kallonsa tayi taga ya ɗan rame yayi fayau fuskarsa har da ɗan yalo-yalo. A hankali ya ce, "Hafsat." Har cikin ranta ta ji sunan. A hankali tace, "Sir, sannu." Kallonta yayi yaga tana hawaye, murya a sarƙe ya ce, "Meye na kuka? Ai na samu sauƙi ko? Wa ya sanar da ke?" Share hawayenta tayi tace, "Malam Rabe ne."
Kallon ta yayi ya ce, "To muje, amma bana so ki sake kuka, ni na sami sauƙi, kin ji?" Tace to, ta bi bayan sa don shiga falon. Kallon sa tayi taga daga shi sai shirt ƙarama da kuma tirikwata a jikinsa. Jikin nan a murɗe, ga gashi kwance baƙi ƙirin a jikinsa. Bayan sun zauna, doctor ya zo ya fara treating ɗinsa, ya rubuta masa magani, sannan ya ce a yi masa allura a hannu. Daga ƙarshe ya ce masa ya rage tunani. Nan Sir Aliyu ya ba wa Malam Rabe takardar maganin don ya siyo, suka yi sallama da doctor. Da za su fita Malam Rabe ya ce, "Ke Hafsat, ki zauna ki kula da shi." Ya kalli Sir Aliyu ya ce, "Ashe bata san cewa baka da lafiya ba. Sai da ta tambaye ni sannan kuma na faɗa mata." Murmushi Sir Aliyu yayi ya ce, "Ai na sami sauƙi ma malam." Nan suka fita. Hafsat bata so Malam Rabe ya ce wai ita taje tana neman sa ba, ta san sa da dizgi kuma zai iya mata wani fahimtar. Shi kuwa Sir Aliyu samun kansa yayi da jin daɗin yadda Hafsat ta damu da shi, gashi har kuka tayi na tausayin sa. Hafsat tashi tayi, Sir Aliyu ya kalle ta ya ce, "Ina zaki?" A zuciyarsa cewa yake, "Ya Allah ka sa kada ta ce zata tafi." Tsintan muryar ta ya ji tana cewa, "Zan ɗan shiga kicin ne sannan in gyara maka gidan." Ya ji daɗin hakan har cikin ransa, amma a fili sai ya ce, "Ni bana cin jagwalgwalon yara, ke kin iya girki ne ma?" Bata ce masa komai ba ta tafi. A zuciyarsa ta ce, "Oh, mutum ba a iyar masa, bai da lafiyan ma amma sai an ji kansa." Tsakar gidan ta share ta goge, tana ta je bakin tap ta ɗibi ruwa. Malam Rabe ya shigo da ledar magani ya bata ya ce, "Ki basa, ki ce sai ya ci abinci kafin ya sha maganin." To tace ta karɓi maganin, shi kuma ya fita, shi kuma ya tafi. Falo ta kai maganin, ta samu Sir Aliyu baya falon. Ajiyewa tayi ta shiga kicin, ta ga duk akwai komai na buƙata. Dubawa tayi ta ga electric stove da kuma risho. Nan ta kunna risho ɗin ta aza tukunya. Kafin ruwa ta tafasa ta gyara wake. Nan ta zuba waken ta ɗan yi jajjage a grater. Tsane waken tayi, sannan ta soya kayan miyan, ta zuba kayan ƙanshi da kuma magi. Nan dai cikin one hour tayi masa faten wake da dankalin turawa, ya ji kifi da alayyaho. Tuni gidan ya ɗau ƙamshi. Nan ta wanke kayan da ta ɓata tana tun cikin bedroom Sir Aliyu ke jin ƙanshin girkin har falo ya fito, amma ƙamshin ƙaruwa yake. A take tsohuwar yunwarsa ta taso, ya ji ya gagara ya ci abincin, ko zazzaɓin ma baya ji. Bai fi minti 10 da zama ba ta shigo da kula da kuma plate da serving spoon. Zama tayi a gabansa sannan ta ce, "Malam ya kawo maganin, amma ya ce sai ka ci abinci sannan ka sha su." Yatsina fuska yayi ya ce, "Ok, sai anjima idan na je restaurant na ci abinci zan sha maganin." Tura baki tayi tace, "Ga abinci na marasa lafiya ka ci please, nayi serving ɗinka?" A hankali ya ce, "A'a." Tace, "Me yasa?" Kallon ta yayi ya wani langaɓar da kai kamar ƙaramin yaro, ya nuna ta ya ce, "Ba ke bace kika daina ce min yaya? Ai kinga bazan ci abincin wadda bata ɗauke ni yayanta ba." Dariya ya bata sosai, amma sai ta daure tace, "Ba kai ba ne kace min ƴar kalan dangi?" Murmushi yayi ya ce, "Tsokanar ki fa nake." Kallon sa tayi tace, "To yaya, zaka ci abincin ko? Kaga sai ka sha magani ka huta. Haka doctor ya ce." Kafe tayi da firgitattun idanuwansa yana kallon ta. Ya ji daɗin yadda take lallaɓa sa. Kallon ta ya sake yi ya ce, "Amma da sharaɗi, in kin yarda to zan ci." A zuciyarsa tace, to wai sai dole ma ya ci abincin ne har da ce min wani sai da sharaɗi. Amma a fili sai cewa tayi, "Sharaɗin meye kuma yaya?" Yace, "Kin yarda mu ci tare?" Da sauri tace, "A'a, ni fa bana jin yunwa ai." Haɗa rai yayi ya ce, "Ok, zaki iya tafiya tunda bazaki bi umarni na ba." Murmushi tayi tace, "Yaya, tsokanar ka fa nake yi." Nan ta buɗe kular. Tsaki yayi ya ce, "Tun daga abokin wasan ki ba, ai dama na hango jirgin ki, amma zan kama ki, zaki san wadda kika yi wa gwaluran nan."
Ƙamshin girkin ya daki hancinsa ya sa shi ya lumsa ido. Bayan ta zuba musu a plate ɗaya ta sa spoon biyu ta ce, "Bismillah yaya." Nan suka zauna a kan kafet suna kwasar girki. Sir Aliyu har wani lumshe ido yake yi don girkin yayi daɗi ba ƙarya. Can ya saci kallonta ya ga ita ma ba laifi cin abincin take yi. Ƙuri ya mata da ido ganin ba hijab kuma babu ɗankwali a jikinta. Gashin gaban goshinta yana tashi sanadiyyar iskar fankar da yake kaɗawa gwanin sha'awa. Ga kayanta, rigarta check pink, yayi kyau sosai. Ganin zata kalle.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.